Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lahira kashi na 17. Haka ko aka wannan English room ɗin babu armashi, wannan tun a ranar amarya Bibi ta soma kokawa akan wannan aure. Banda ta tattare duka burinta akan Bashir ɗin da daular da ta kwaɗe ta shiga cikin ta, da babu ko shakka ta watsa wannan auren, don haka jikinta ya sanyi ta bar wannan ta wuce. Sai dai a gefe ɗaya kuma, da a ce ɗan adam ya san abin da gaibiya ta ƙunsa, da tun farko Baby ba ta yi ƙoƙarin murɗewa ‘yar uwarta soyayya ba, bare ta tura kanta da ƙarfi da yaji. A ce wannan kukan share fage ne ma a gare ta. Hajiya Azumi da ta tare gidan Khalil ta iso gidan Baba Shitu, inda Gwaggo ke nuna mata kayan lefen da aka kawo. Kai madalla, yarinya ta yi goshi, Allah ya sa alheri. Kin ga da uwar tunanin ba sai ta yi komi ba, sai ta yi komi ba. Amma yanzu sai an nuna mutane son iyawa, ta faɗa tana yamutsa fuska. Gwaggo ta yi murmushi don ta san dama zai yi wahala Azumi ta zo har ta koma bata nuna mata baƙin halin nata ba. In ba da abinki Hajiya Azumi, me na son iyawa a nan? Ko an ce miki na ɗauki wani abu daga cikin kayan lefen nan ne? To ina zan sani, abu a duhu. In ma babu rami, me zai kawo rami kuma? Ni ma buɗe min ɗauki naftar biki. Wani ma ya rawa balle ɗan makaɗi? Na can gefe ma suka yi bare masu rigi. Gwaggo na kallon Azumi ta darji leshi da atamfa hada takalmi mai tsini. Taka gidan gwamna a cewarta. Gwaggo bata hana ta ba don ta san idan Baby ta ji ba yadda za ta yi ba, karɓe kayanta za ta yi. Sai dai Baby sawun giwa ne taki na raƙumi, shi yasa hankalinta baya ga kayan ma da yake kwata-kwata. Bisa dole aka soke fatukan da aka tsara za a yi saboda rashin halartar ango, inda bikin ya koma lami. Baby da Fauziya da Humaira da Zinat kawai ke sabga su, inda Baby bata sako Siyama a komai ba bare ta nemi shawararta. Kuma ta ce ta yi mata ko kuma ta ce ta mata kaza, ita ma Siyama sai ta fita kame mutuncinta, tana gefe tana kallon suna sabgar su. Masu yi mata karama su kawayen Baby ne suka ci a komai, duk da Baby ba so take yi ba. Haka dai abubuwa suka yi ta faruwa har Allah Ubangiji ya kawo mu ranar Asabar inda za a ɗaura aure. Inda Hajiya Azumi ta shigo gidan cikin leshin da ta darza wanda aka yi mata ɗinkin fitar da takalmin da ta ɗauka taka gidan gwamna, fuskar ta sha kwalliya. Abin dariya, abin takaici da kuma tausayi. Inda ta kashe ta kuma tsare akan komai, inda take sanar da Baba Shitu idan za ta tafi, za ta tafi da Siyama wai ta riƙa yi mata talla, inda Baba Shitu ya ce bai yadda ba, ita ma Siyama aure zai mata nan gaba kaɗan idan Allah ya fitar mata da nata gwanin. Don haka Azumi ta haƙura don ta san Baba Shitu shi ma masifaffe ne. Ya ma fi ta iya, don shi in yana masifar shi har tsalle yake yi kafin ya kawo duka, don haka Azumi ta ƙyale bata ja ba. To da maraice ango ya kira waya amarya Baby ya ce mata ta shirya, akwai fati da abokan shi suka shirya musu don taya su murnar auren su. Ta soke waya ba tare ta tanka mishi ba, don shi ma su take ta gane da shi kuskuren shi akan abin da ya mata, shi yasa ta soma shan kamshi da ɗaukar kai. Ta dubi su Humaira. Ku shirya, Bashir ya ce akwai fati da abokan shi suka shirya ƙarfe 8 na dare. Zina ta ce, to wani kaya za mu saka? Siyama ta ce, Anti Zinat, me zai hana mu saka lemon green material ɗin nan? Zai haska mu ko? Kin kawo shawara ƙanwata, shi yasa nake son ki. Ba shi za mu saka ba. Golden ɗin nan za mu saka, cewa amarya Baby. Zina ta bi ta da kallo, inda Siyama ta ce, ai shi ma zai haska mu. Babu damuwa Anti Zinat, mu saka shi din. Nan take ko suka hau shiri. Tuni yan mata amarya da ita kanta amarya suka ɗauki wanka na tashin size. Sai walƙiya suke, inda Baby ta kwalliya ta fita daban saboda ƙyallin amarci, amma kuma kyawu na zahiri a dubi Siyama wadda ta shar da ita cikin lemon green ɗin material. Fuskar ta fresh, bata cika fuskar ta fente-fente ba kamar Baby wanda in ka ganta yadda take ɓata lokaci sai kai san za ta sauya tsarin fuskar ta ne. Siyama ta dubi Baby ta tsira gwaggwaro a kanta yayin da gashin ta ya sauka kwance a gadon bayanta yana walwali. Masha Allah Anti Baby, wallahi kin yi kyau, faɗa da murmushi a fuskarta, inda Baby ta kuma shan kunu tamkar kushe ta aka yi ba kan ba mata ba. Zina ta ce, ki ma dai kam Siyama, ai masha Allah, in bacin da baki ɗora gwaggwaro ba, ai da ke ce ma amarya sak irin wannan kyawu haka. Abinda Baby ta tsana kenan, a ce Siyama ta fi ta kyawu. Kai Anti Zina, banda zolaya fa, amarya fa ba ta boyuwa ko a ina take. Amma ai kin san baki da ai kin san baki da fari akwai bambanci ko? Siyama ta kuma yin murmushi. Haba dai Anti Zinat, fari fa ana shiga kanti a siyo kalar sa Anti Baby. Ita kuwa kin gani nan gani nan bari. Mutum ya cika Baby ciki, inda kaɗan kaɗan za ta duba wayarta don ta samu kiran Bashir ɗin. Har dai ta yi sa'a 8:15 kiran ya shigo. Wayarta ta ɗauka tana cin ɗaci don haushinsa ne fal a cikinta. Kin shirya? Ya faɗa bayan ta ɗaga. Eh, mun shirya, ta bashi amsa. Yo ke da kuka shirya? Ah, yo ni da ƙawaye na da su Humaira, ah? Oh, to fito ki ji, don ba buƙatar kowa sai amarya. Ta miƙe zumbur jin zai kuma ƙunsa mata wani baƙin cikin na wai amarya kawai suke buƙata. Ta dubi su Humaira da ke kallon ta tana cin ɗaci. Ga Bashir na ya zo, bari in je in dawo, ta faɗa tana ficewa daga ɗakin tana rausaya. Ta fito ta iske Bashir ya buɗe mata mota ta shiga, inda ya rungumo mota yana sanye ba kwalliyarta.
Ki kyau baby, my bride. Ta ya matsa fuskar tana kallon shi ta ƙasan idanu. Na ji kamar ka ce mu da muka shirya. To ina da wanda suka fi su Humaira ne? Duk sun shirya, dama kai kaɗai muke jira, kuma sai na ji kamar kana faɗin wai amarya kaɗai kuke buƙata ko? Ya kuma rungumo ta yana faɗin, eh, amarya kawai ake buƙata banda gayyar ƙawayenta ko yan uwanta. Ta dube shi a zabar tana ƙara jin wani baƙin ciki na naushin zuciyarta. Ban gane abin da kake nufi ba, Bashir. Mun yi namu taron wanda ka kassara mana shi da rashin halatta. Sai kuma yanzu wannan da za mu je su huce wancan haushin shi ma kuma banda su kenan. Kowace irin abota ce da ku irin wannan da saboda ita kake son saka min ciwon kai a kanta? Wani irin muhimmanci ne da ita da haka kake fifita su a kaina? To gaskiya sai dai ka san yadda za ka yi da mu, don gaskiya ban da idan duban su in ce musu wai ban da su a zuwa wurin wannan hidimar. Kar ki damu, my Z bride, tunda kin fito mu je kawai, in yaso sai ki kira su ki ba su haƙuri. Wai shi ta ɗauki tsuwa inda ya ɗaga ake sanar da shi su kaɗai fa ake jira, don haka yawan mota kike so mu tafi, yayin da baby take jin tamkar a yi ta yi aman zuciya. Zuciyarta ta kai hana ta tanka ba har suka iso wurin fatin. Fuskar ta a haɗe, inda kuma ta karo da wasu baƙin abubuwa na abokan Bashir ɗin masu jan ido. Da wankan ruwan bagaja giya da Krisha ta mata har zuwa inda suka tara mata dalolin Amurka. Da miƙo mata hannu wai su yi musabiha, har zuwa ficewar da suka yi daga wurin Fati, inda yake sanar da ita wai zai kira gida ya ce a bawa ya rake amarya haƙuri, ya wuce da ita gidan shi. Har ficewar su da Krisha a mota zuwa hotel da kuma wannan hotel ɗin da ya kai ta rabin zakuna da kuraye na ganin ƙarshen wulaƙancin harawa abokan da ya fifita abin da ba taɓa ji ko gani ba daren farkon ta ba a hotel da wani ba can ba wanda ba ango ba, kuma wai da yardarsa da kuma amincewarsa hakan ta faru. Inda kuma can gida abin ya zamo abokan ya zama bakon lamari akan wai ango ya wuce da amarya. Kafin nan masu Humaira da ke ta dakon dawar baby suka ji shiru. Siyama ta leƙo bata ga motar Bashir ɗin ba, ta dawo take sanar da su babu fa motar Bashir ɗin a waje, inda su duka suka fito suka tabbatar baby ta shanya su ne kawai ta bi angonta, inda suka dawo ciki suka soma kiran wayarta. Amma saboda bakin cikin da ke dankare a ranta bata ma ji kiran nasu ba, inda su kuma suka yi zaton dama ta shirya wulaƙanta su ne, tunda gashi ta ki daga wayar su sai burari take yi. Da dai suka ga dare yana tafiya sai suka wuce gida abin su, inda Siyama ke ta ba su haƙuri. Gogo kuwa da ta ga dare yayi ta damu da dadewar baby wurin wannan fati, inda kuma Baba Shitu ya fito daga ɗaki yake faɗa mata wai Bashir ya kira shi yake cewa ya wuce da baby gidan shi, inda shi ma ya nuna rashin jin daɗin shi da wannan sabon salon. Hajiya Azumi ta ce duk laifin baby ne, don na ga ta ƙagara ta isa gidan miji irin rawar kan da take yi. Allah ya san Allah ya sa gidanta ne. Ai sai kowa ya watsa, tunda har ta iya bin mijinta walimar ma na san ba sa buƙata. To zaman me ko mutum zai yi, tunda dama masu gida ba sa buƙatar mutane su raɓe su. In ba su harare ka ba sa zage ka, in ka juya sai a ci na kuya a ci na bakin gado. Gwaggo na jinta amma bata tanka mata ba, don ita bata ɗauki azumin mace ba mai hankali ba kwata-kwata. Da haka gari na wayewa ta tafiyar ta gida. Baƙi ma suka soma kama gaban su, inda kuma Gwaggo da Siyama ke kiran layin baby amma ba sa samu, saboda tana cikin hargitsin abokan miji da sabon salon su mai ba da yarji a ido da kuma saka zuciya cikin tararrabe. Baby ta dubi tsohuwa idanunta sharkaf da hawaye. Iya, kin je da na faro duk da ban san yadda zan kare ba. Tsohuwa iya ta dubi baby inda take jin tamkar ta rufe ta da duka saboda takaici. Wani irin cin amana ne haka? Cin amanar ma na yar uwar jini ɗaya kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Bata ɓoye jin zafinta ba sai da ta tanka. Haba Hajiya, ai ke baki da kai cuma akan wannan lamari. Ko da zumunci ya zama zumuncin zamani, ai ba haka ake yi ba. Shi fa Allah barinsa ake da al'amarinsa. Kin ga da yake ta yar uwar taki Allah ya dubi zuciyarta sai ya kare ta daga faɗuwa wannan bakin mataki. Ki kuma ya baki da iyawarki, yau mai gari ya wayar miki. Kuna yin kuskure da yawa a rayuwarku na son hutu da hutawa. Alhalin su masu kuɗin ba ku san sana'a ko aikin da ya tara mishi wannan kuɗin ba. Me yafi wannan takaici don Allah a ce wai an ba da ke ga aboki ya kwana da ke saboda girmama abota. Kuma hikimar haka don ki haifa ɗan ne a tsaface shi don samun duniya. Zan faɗa miki wata magana guda ɗaya, duk mutum da kika gani to bar shi don baki san ko waye shi ba. Wani da ya ce Allah saka min ko hannun shi ba zai aje ba. Wani da ya ce Allah saka min ko hannun shi ba zai aje ba, za a saka mishi. Ga yanzu shi sauran da yake wulaƙanta baki san ko me zai zama ba gobe ba. To amma an ce za a ake shawara ba sai an dawo da addu'an nan, ita zaki dage da yi sai kiga Ubangiji ya kawo miki mafita. Ni ma akan ta nake don na san ko da mutuwa za ta riske ni, ta riske ni a cikin ahalina. Ina fatan Ubangiji ya mana muwafaka ya kuma bamu mafita. Da haka tsohuwa iya ta fice da sauri tana jinjinawa baby da ƙarfin hali irin nata. Ta tsohuwa iya Najila ta shigo inda baby ta tarbe tana murnar dawowarta. Idan kika shiga Najila, ina ta cike ki. Ina can suna tambaya ta akan Bangis da kuma tabbatar min da son aure na. Abin da ba zan yarda da shi ba kenan har muddin rayuwata. Baby ta shiru tana hango yadda za ta fice daga cikin gidan nan inda Najida ke ƙara sanar da ita sirrin su Bashir. Sai dai tun daga ranar bata kuma saka Bashir a idanunta ba har tsayin wata 2. Sai dai tsohuwa iya ta girko ta kawo musu, inda Najida ta ce wa iyar ta huta abin da za su riƙa girki in ya so ita kowane ko wanke wanke da sai ta riƙa yi, tun da ta lura tsohuwar na buƙatar agaji ko na ragewar aiki. Sai dai wata biyun da ya zo wa Baby da wani baƙon al'amari wanda ita da kanta ta gane ciki ne da ita. Kuka take tana dukan ciki inda take jin ina za ta kai wannan abin kunya. A ce bata shege tana budurwa ba sai da aurenta. Najida ce ta riƙe ta. Haba baby, za ki kasara kanki da rayuwarki. Babu fa bawan da ya isa ya yi kokawa da kaddarar shi, so ki barwa Allah lamarin ki kawai. Baby ta shiru tana tunanin yadda za ta haihu. A karɓe dan a tsaface ita kuma a kashe ta. Bashir ya shigo gidan bayan kwashe tsawon lokaci, kai tsaye shigo ɗakin ta ya rungumo ta yana shirin kisan ɗinta. Ta ingiza shi da ƙarfinta, sai dai bai girgiza ba, ta bi shi da wani matsiyacin kallo. Kar ka kuma taɓa ni, don auren mu ya haramta, don haka takardar saki kawai zaka rubuta mu. In kuma in kama gabana, duk da zan sanar da kai illar da abokanka suka yi min, sakamakon ya fito, amma ka sani na rantse maka ba zan taɓa haihuwar wannan kwamacalan ba. A ruɗe yake kallonta. Me yake nufi da ba za ki haifi kwamacala ba? Wannan cikin naki shine rayuwata kuma rayuwar wasu da yawa. Ina mai tabbatar miki rasa cikin daidai yake da rasa rayuwarki. Sai ki kiyaye, don in har kika haife shi, ina mai tabbatar miki ba ƙaramin alheri zaki samu ba. Da haka ya fice mata cikin tafasar zuciya. Babban abin da ya ƙara jefa ta cikin ruɗani shine ganin Kirishar ta shigo da wani yaro yana ta tsala kuka, amma suka shige wani ɗaki da shi, amma ba a fito da shi ba, inda ta tuna da gawar Bangis ma fa nan din cikin gida aka bar ta dan bata ga an fito da ita ba. Kwana 2 da ganin wannan kayan rashin imanin, Kirisha ta iso da tarin dalolin Amurka bayan turo auren Najida da mai duniya wato Bashir. An ɗauro auren Najida da mai duniya wato Bashir. Najida ta dube ta tana miƙo mata kuɗin, ta kuma dube ta. Wai auren wa kike nufi ne? Ni ai na faɗa ban ɓoye ba. Ba na yi, ba na so. Na fi yadda aka kashe ni ta kowace irin siga da dai na sake zama a cikin najasa karo na biyu. Amma aure wallahi ba ni yi. A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.